إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara gode Allah wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan rana da muka saba gabatar da karatunmu kowane mako. Kuma a cikin yardar Allah, kamar yadda bayani ya gabata a littafinmu na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudul A'yan, Allah ba mu iko mun ga ƙarshen sa bai gana mu ba. To don haka muka yi bayanin insha Allah a yau za mu ɗora da sabon littafin da muka sanya na Sharhul Usul Thalatha na al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda samahata Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, mufti am al-Mamlakah al-Arabiyyah as-Saudiyya rahimahullah, wanda ya sharhi a kansa. Da gwargwado wannan littafin shine muke fatan insha Allah Allah ya taimake mu kamar yadda muka yi wancan daga farko zuwa ƙarshe, to wannan ma in Allah ya so mai shi daga farkon zuwa ƙarshe. Littafi ne da ya ƙunshi sanin Allah da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sanin wannan addinin da manzon Allah zo mana da shi. Kuma yana kunshe da abubuwan da su ne idan aka ɗau mutum aka kai shi cikin kabari yana barzahu, shi bai zarce ba, shi bai da duniya ba, wannan tashar ta tafiya kiyama, to akwai tambayoyin da mun sha maimaitawa da Munkar da Nakiru za su zo don haka su yi mutum. To wannan tambayoyin suna kunshe da wannan bayanin da za a yi. Kusan shi ne tushen littafin, kuma shi ne abin da insha Allahu in dai har aka gane aka fahimta, to za a samu alkhairi mai yawa. Muna fatan Allah ya ba mu wannan alkhairi. To shi wannan babban malami mujaddadi wanda Allah ya ba shi iko ya yi wannan risala, wadda risala ce muhimma fil aqida, wadda ta shafi aqida, inda zuciyarka za ta riƙi wannan tauhidin, kaɗaitar Allah a rububiyarsa, a uluhiyarsa, a sunayensa da siffofinsa. Duka kaɗaita shi. Allah yana da sunaye kyawawa da siffofin maɗaukaka. Shi ne mai halitta, shi ne mai kowa, shi ne mai komai. Shi ya sama, shi ya ƙasa, shi yake zuba da ruwa daga sama, shi yake ba da lafiya, shi yake ba da arziki, shi yake kaza, yake yin kaza. Sannan kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Wannan yana cikin uluhiyarsa. Ba za ka haɗa shi da kowa a wajen bauta ba. To idan mutum ya samu wannan tsarkin a zuciyarsa na Allah nan shi kaɗai ne, ba da wani abokin tarayya, la sharika lahu fi mulkihi, a cikin mulkinsa ne, a cikin dukkan al'amuransa, to saboda haka shikenan wannan zuciyar za ta tsira insha Allah, kuma za ta samu albarka mai tarin yawa. Alhamdulillah, mala ya yi ƙoƙari domin ya kasance shi wannan littafi da ya ƙunshi wannan tushe, al'usul tushe ne. To wannan domin ya zama na cewar zukata sun samu tsarkin kuma sun samu tsayuwa. Yayi rayuwa wadda bata gaza a shekaru ɗaiɗai har shekara 91. Rayuwar da yake nan shekara 91 a raye, aiko an nausa. To kuma cikin yardar Allah sai ya zama na cewar shekaru sun zamanto shekaru ne masu albarka ta hanyar yada alkhairi da da'awa zuwa ga Allah. Ga ilmantarwa, ga shiryarwa, ga kuma wannan haƙurin da ya dinga yi, saboda shi mai da'awa dole sai ya yi haƙuri. To Allah ya ta'ala ya kyauta kwanciyarsa, Kuma Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da ya kawo. To idan mun duba a gaba ta farko, na ga za mu tafi can wajen shafi na 7, don dukkanin waɗancan dai wani abu ne dai kai tsaye za mu shiga karatu. Inda mala ya ce sharhi muqaddimatu mu'allif, sharhi na muqaddima na gabatarwar shi mai wallafa. Ce i'lam, kai ilimi, ma'ana kai sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama. Wannan fa da girma da girmamawa kenan. Za a baka karatu kuma sai an ma addu'a mai kyau, sai Allah dai ma rahama. Ga ai an janyo ka yanzu dai ba a kore ka ba. To Allah ma rahama. Annahu yajibu alaina, mala ya ce ya fa wajaba a gare mu akan mu ta'allumu arba'i masail, wato ilimi ko sanin mas'aloli guda huɗu. Akwai wasu mas'aloli guda huɗu da ya kamata mu san su. Al'ula, na farko, al'ilmu, shine ilimi, wa huwa ma'rifatullah, shine sanin Allah, wa ma'rifatu nabiyihi, da kuma sanin annabinsa, wa ma'rifatu dinil islam bil adilla, da kuma sanin addinin musulunci amma da dalilai da hujjoji waɗanda za su tabbatar da haka. Shi musulunci, wannan shari'a ta Allah, ba ta tafiya sasakai. Duk abin da ka ji to sai an gaya maka ga dalili, ga hujja, yadda za ka kare kanka, kuma za ka dogara da wannan shine hujjarka ko dalilin da ya sa ka yi wannan abin ko ka aikata shi ko ka makale masa ko kake tare da shi. Wannan kuma zahiri kenan. To idan muka ɗauka abu na farko da aka yi magana akan ilimi, shi ilimin nan wani abu ne wanda yake wajibi dama. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, akan mace akan namiji, dole wannan neman ilimin wajibi ne. To ballantana kuma ilmul wajib ko ilmul shar'i, wanne kenan? Ilimin da zaka san Allah, ka san manzon Allah, ka san addinin musulunci. Wannan tilas ne, ba daga cikin ilmin daruri. Ilimin da za a ce wannan na larura ne, dan yanzu baka iya kwamfuta ba misali, ko waye dan ka je lahira zai tuhume ka, ya aka yi ka je duniya ka dawo, saboda haka baka ba kwamfuta ba, ko kuwa ga wanda zai tambaye ka wannan. Amma ya aka yi baka yi sallah ba ma, wannan tambayar tana nan, tana nan. Don haka mu sami ilimi mai sani. Sanin nan in ka sani ba za ka taɓa daidai da wanda bai sani ba. Kuma sanda kake nema kana cikin alkhairi, sanda ka samu kana cikin alheri. Ilimi kenan. Mai ilimi ya bambanta da mara ilimi, da mai shi da mara shi ba za su zama ɗaya ba, da jahili da malami, in ji mawaƙi ma ya ce Allah bai yau su daidai ba. Ga shi dai duk wanda ka kalla a siffarsa ta me mutum da mutum, ko nahiya ɗaya, gunduma ɗaya, gari ɗaya, jiha ɗaya, ƙasa ɗaya, to amma kuma ya ɗara shi saboda me? Saboda yana da ilimi. Kuma ilimin baya zama da cewa dai ana aiki da ilimi, saboda babu inda ilimi yake zama ilimi sai me? Sai an yi aiki da shi. Amma kana da ilimi ko baka aiki da ilimi, wannan ya zama harka ce kawai ta sahorami, to abin rodo, Allah ya kyauta. To wanga ko kare, karen da yake da ilimi da karen da bai da ilimi suna daidaita? To akwai kare mai ilimi, shine wanda za a fita farauta da shi, an koya masa je ka kamo, an koya masa in ya kamo ya kawo, an koya masa in ya kama ba zai ci ba. Kuma wannan kun ga ya halatta yanzu in aka kamo an yi daidai. Sannan muƙaddara da wanda yake farautar nan da ya ce da karensa, kai je ka kamo, bismillah, sai ce da sunan Allah. In ya kamo ya kawo, ko da ya mata shari'a ta halatta za a ci. To kun ga wannan wanda ya sani kenan, kare ne mai sani, ba zai daidai da karen da saboda haka shi bai san wannan ba, jahilin kare.
To in a dabba misali ga fifiko, to ina ga kuma ɗan adam. Ka zauna baka neman ilimi, ba ruwanka da harkar ilimi, kana gudun ilimi, ba za ka zauna a wajen ilimi ba, ba za ka yi tambaya game da ilimi ba. Saboda haka mutum ya zamanto summun bukumun umyun. Allah ya kiyaye. Eh, kunnen nan dudun mala. Fuskan nan, idan nan baya ganin komai. Ga idan amma babu gani. Ga kunnen amma ba mai ji ba. Haka yake. To in ku mutum ya zamanto haka, dindinkirin shi ne wanda za a zauna ya ta musu da shi. Ya ce kuma shi komai ya sani. To ba komai ka sani ba, kuma ya ƙoƙari a ci gaba da neman sani da. To da haka waɗannan ilimin manya-manyan ilimin muka ne na wato na sanin Allah Tabaraka wa ta'ala da sanin annabinsa sallallahu alaihi wa sallam da sanin wannan addini na musulunci. Athaniya, mala ya ce na biyu, al'amalu bih, yin aiki da shi. Bai ba sanin kaɗai ba. Ka sani amma yanzu baka yi aiki da shi ba, me aka yi kenan? To yanzu Allah ya taimake ka, ka ilmantu, ka sani, to ina maganar aiki? Aikin nan fa a nan ake fafatawa. Da yawa a nan ake barin mutane yanzu wajen maganar aiki. Shine ina jin ko makon da ya wuce mun yi maganar nan. Mutane ne zaka tarar da su. Mutum masani ne, ya san ƙarya haramun ne, amma kuma gashi yana ƙarya. Ya san caca haramun, kuma gashi yana caca. Ya san yaudara ba kyau, kuma yana yaudara. Saba alƙawari ba kyau, kuma gashi yana ta saba alƙawari. Wannan fa yana daga cikin ɗabi'un da suka mamaye mu yanzu, kuma kusan ko ina sun shiga. Wallahi mutane ba sa jin kunyar ƙarya, ba a jin kunyar yaudara. Da ba kamar waya ta ce dama da ka ɗauka yanzu nan zai share ma ƙarya. Ga ya can a bayan layi sai ya ce maka ya wuce Legas. Yana nan akan titin, amma sai ka je ya ce wai shi wai yanzu yana ta ina a can, gashi a kusa da kai, amma kuma yana magana wai yana nan a duniya. Ga ku ai ba daidai ba ne. Wani ba Allah wata rana nan wajen gidan Murtalan nan, ba wani wuri ba, yana tafi a cikin mota, to sai ya ga wani mutum da yake bi bashi a gabansa, yana motarsa. To an sha samun saɓani kuma ana ta sheƙa ƙaryar. To sai da ya gan shi shine sai ya buga mar waya, ya ce masa, wane yaya zancen kuɗi? Ce ka san bana gari. Shi kuma gashi a gabansa yana kallon shi, amma dai ya ce baya gari. Ce baya gari, ina ina? Ya zabgo rantsuwarsa guda ya ɗora, ya ce wallahi ina Abuja. Ya ce ba kai ne a gabana ba? Saboda haka ya ɗaga kai ya kalli Santa Miro, sai ya tsine wanda ma ya sanadin kawo ita wannan wayar gaba ɗaya, ce Allah ya tsine masa albarka. To ba laifinsa ba ne, laifinka ne. Shi ai alheri ya kawo maka. Amma kuma kun ga shi yanzu gashi sai ƙarya. To ba kyau. Idan mutum ya san abu babu kyau, ka yi ƙoƙari ka aiwatar, ka yi ƙoƙari ka bi sau da ƙafa. To wannan shine amfanin abin. Waɗannan bayanan fa duk za su zo a cikin littafin yadda malam zai daɗa fito mana da su. To amma dai mu sani abu na biyu, yin aiki da shi ilimin. Athalithatu, mala ya ce abu na uku, ad-da'watu ilaihi, kira zuwa ga shi wannan ilimin. Don ka sani yanzu ba za ka shiga ɗaki ka kunshe ba ka ce an yi alhamdulillah, tun da an ce a ilimi na yi ilimi. Kana zaune da abokinka yanzu ba ka gaya masa ba, ka yi masa talla ba, ba ka janyo shi ba. Ka manta Mu'azu bin Jabal, manzo Allah ya mai ya tashi ya tura shi ba, kawai ya je ya kai masa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai su karɓi wannan. Ya tafi kuma ya je ya zauna, sai da suka yarda da wannan sannan aka dora a gaba ta gaba. To kai yanzu me kake yi? Ga farfajiyar mu yanzu misali, ko ga jihar mu, sai kai ta jin labarin yadda ake ta shiga cikin ƙauyuka yanzu ana ta ƙoƙarin musulman mu ana ta yaudarar su a kafirta su, ta masa tallar addinin Kiristanci ce ya koma. Duk da dai wannan alhamdulillah malamai duk Najeriya ba inda ya kai Kano, Kano yawan malamai, Kano yawan wa'azi, Kano wajen yada da'awa, Kano wajen fita harkar ƙungiyoyinmu na wa'azin maguzawa. Allah ya mana wannan arzikin. Sun kullum a hanya ake. Kawai a ƙarfafa musu gwiwa ne ma wani lokacin ake samun akasi.
Ga ƙungiyoyin wanda kamata ya a ce yanzu wani mai arziki harshaƙi ya dunkule su ta ɗiban abin da za a tafi kai, Allah ya taimake ka kawai. Ai ta yaɗa addinin Allah, ai ta shiga, kuma duk inda aka je aka musuluntar da su, to a gina musu masallaci, a gina musu makaranta, a kawo musu zaunannen malami da zai zauna a kula da hidimarsa, tsayar da shi. To ake wannan ya wuce zamani ta ina wani kirista zai zo ya ce wai ya shiga idan ya yi wa'azi ya farauto mutane. To shi wannan addinin addini ne na yaɗawa, addini ne na da'awa. Duk inda ka zo ka zauna, a majalisa ne, a filin ƙwallo ne, a hanya ne, a titi ne, a kasuwa ne, a cikin adaidaita, wallahi za ka yi da'awa. Kafin ku je inda za a sauke ka, in ka ga kuskure yanzu ka yi ƙoƙari a hikimance ka nuna masa kuskure. Wanda ka zo kuka zauna tare, kar ku sauka sai kai masa wa'azi. Da nan jihar Filato idan ka je za ka gani bus ɗin da za ku hau kafin ku je ku sauka, wallahi tuni sai dai ka ji an rufe ido an fara "Praise your Lord, hallelujah", sai kuma sai wa'azi. Har ku je ku sauka ana yi muku wa'azi, kuma kiristanci ake taimako. Amma musulmi ne shi da ya ce shi kunya yake ji wallahi. Yau addinin ma kuma sai an ma faɗa mutane, ai sai an faɗa, sai an faɗa. Kullum ana faɗa ma za ka ji abin tamkar sabo. Ka sani an tuna maka, baka sani ba yanzu shikenan ka ilmantu, Allah ya taimake ka, ba shikenan ba. To amma muna ta tafiya kawai a makance wala, kuma sannan mu ce wai ba za mu yada addinin mu ba. Rashin yada addini illa ne. Rabi'atu, mala ce na huɗu, asabru ala al'adha fi, yin haƙuri a cikin cutarwa da take cikin sa. In ka zo ka ce za ka yi wa'azi, to za ka ɗanɗana kuɗanka, ko ba a tunkare ka ba, ko ai ba a yi gaba da gaba da kai ba, to ba za a rasa wanda shi kuma yana can kushewa yake ba, zagon ƙasa yake wa harkar ba, ko dai ya soki karatun, ko ya soki mai karatun, ko ya soki amfanin karatun, ko dai gashi nan dai shi ya san me zai yi. Wannan kuwa ba wani abin damuwa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri ya shi ma, ko haka ya zo ya tada awar, aka hana shi sukuni, aka hana shi sakat. Ƙarshe yana ji yana gani, garinsa, garin haihuwarsa, sai da ya bar garin. Saboda me? Saboda awa. Ko da ya tafi ya fasa? Bai fasa karantarwa ba. Da ya zauna a nan garin Makka yana da awa shekara 13, da ya koma Madina sai da ya shekara 10. Abin da yake yin wanda waɗannan suka ƙi yarda ɗin, suka ƙi aminta, suka ƙi amince da shi, da ya je can me ya yi? Sai ya ci gaba da yaɗawa. Aka shekara 10 kuma aka ci gaba da yi, kuma alhamdulillah yau gashi duk duniya ta karɓa. Da ba ya haƙuri ba fa, ba za a samu haka ba. To dole in za ka yi da'awa sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri, sai ka daure, sai ka cije. Allah ma da kansa shi ma ya haƙuri yake, ba abin da bai mana ba. Amma har yanzu wani saɓon nan ko bai bari ba, ba haƙuri Allah yake ba. Wani ma shirka yake masa, ko ce ga wani sabon bakon boka can an samu, yana da zafin hannu, yana da zafin yawo, yana da zafin aiki, in dai aka same shi an gama. Alhali wannan masifa ce. Ya ce ya sani, alhali bai sani, bai ce ya san me zai faru, bai san me zai faru ba. Su ko mutane gaba da ido ya rufe. An ce idan kura za ta yi maganin zawo, ta yi wa kanta. Ka tarar da mutum cikin talauci, cikin wahala, cikin kakanika yi, amma kai ka je wajensa kana son ya fitar daga cikin wahala, ya fitar da kai daga kangi da musiba da talauci. To ta yaya mutumin da ya kasa yi wa kansa kai zai maka? Ko da kuma da wace irin buƙata ka je. Yanzu ka je da wata buƙata can ta daban, to amma shi ga tasa ma da ganinsa ka fi shi siffa, ka fi shi abin nan wadata, ka fi shi komai. To me yasa bai yi bokancin da zai fita daga cikin wannan wahalar, shi ma ya samu wadata ma irin taka? Yana ne yana cin azaba, yana ne yana ta shan wahala, to amma kuma jinjina masa ake, ana ai babu kamar sa, saboda akwai zafin aiki. Wani irin zafin aiki yake da shi? Kawai zalunci da cuta kawai za a kware ka. Kuma biya koma yan dabaru da yan hikimomi. Ba na faɗa muku yanda abin nan wani wanda wata mata ta zo masa ba, ta zo sai irin wannan abin, a ba ma sai kin faɗa ba, A duk abin da yake tafe da ke muna sanar shi. Ce to me ya kawo ni? Ce kishiya za a yi miki. Ce an ci zero. Wannan ba a ci ba. A ba kishiya ba ce? Ce to so kike a danne kan mijinki. Saboda haka sai abin da ta ce a cikin gidanta. Nan ma ta ce ka ci zero. Sai ce to faɗi me ya kawo ki? Yanzu an ba ta gari. Ta ce ita wallahi ragonta ne ya ɓata. Ce haba, gaskiya nake ta ganin ƙaho idan na duba. To harka ce ta buge kawai. Wallahi kai kanka yanzu kana son kai wannan abun, za ka zauna ka saki labule malam kai komai. Kamar ke kafa an zo kawai sai a yi maka yan dabaru. Wani bawan Allah mai irin sana'ar da su awwalin nan, na san shi. Kawai wani aiki ya je zai a wani gida, irin ya yi wa yaron na sabon gida hakan nan, lokacin sallah yayi ya fita. Akwai wata 'yar gindin bishiya, to akwai irin masu yin wannan duba-duban da sauransu. Ya zo ya zauna tunda su sun riga sun yi sallah. To wai yake faɗa min fa, ya ce wallahi shi a wannan sallar da ya da ɗan zaman da ya ce wallahi har ya koyi abin da suke yi. Shi ya ma gama koya. To yanzu abin arziki ne za a koye shi a wannan iya ran. Ya ce wallahi ko yanzu aka zo wallahi zai iya yi. Ba shi da wani wahala. Kawai a kaɗar da kai ne a yi maka buge kawai shikenan, a kaɗa ka kawai kuma a karɓi kuɗinka. Amma dabara an maka wayo shikenan. Suna nan da yawa. Da haka taka tsantsan. Ba wani sabon bakon boka wani wane ne. Duk wannan aikin banza ne. Ka dogara ga Allah kuma ka nemi Allah. To kuma ta hanyar da zaka san Allah ɗin nan, a nan ne za a raba ka da waccan hanyar. To amma yanzu ka guji wannan. Ka ƙi tsayawa ka san Allah, ka san addinin Allah, ka san manzon Allah, ka san irin saƙon da ya zo da shi, ka san yadda sahabbai suka tsaya tsayin daka suka yi wa addinin hidima, kai ka tafi shortcut. Shi kawai nema yake kawai komai nasa cibilis, komai nasa da sauƙi. Alhali wannan hanyar da kake ganin kamar ita ce cibilis ɗin kuma ta fi wahala, ta fi daɗewa. To za ka ji wasu suna cewa su wallahi ai aikin na irin na shaidanu, aiki da aljanu ya fi saurin ci, ya fi saurin ci. To ai daga sanda ka rabu da Allah ne shi yasa kake fahimtar waccan ta fi saurin ci. Wancan sabo ne. Shi yasa na faɗa muku akwai waɗanda yake ba daɗi a ambaci sunan ƙabilar, amma a nan Najeriya wala malam za su ji sai ka ga sun tafi suna ɗawafi a ɗakin Allah, amma mutum bayi da tsarki. Dogaransa wai Allah ya fi sallaman mutane da wuri. Wai ka zo za ka ɓata masa tsari sai Allah ya ce waye wancan? Sai ya ce da mala'iku maza ku sallame shi tafiyarsa, ya fita kai ya ɓata mana tsari. To sun yi camfi akan wannan, sun camfa. Saboda haka su suna ganin da sun yi wannan abin, duk abin da suke so saboda haka sai a biya musu. Mutumin da aka zo ana ɗawafi, ana saka ɗakin Allah a hannun hagu a dinga kewayawa, amma shi ya sa ɗakin Allah maimakon a hannun hagu sai ya sa ɗakin Allah a hannun dama. Waɗannan suna tahowa, shi kuma yana dawowa. Kun ga shi ma ya ɓata tsari. Wai sai Allah wai sai ya ce da mala'iku waye wancan zai ɓata mana tsari, ku tambaye shi me yake so. Ce ni mota zan saya. Wace iri? Sai ya ce babbar. To kawai sai Allah ya ce kawai ku bashi. Sai an baka sai ya fita ya ce to ai an fi samu da wuri. To wannan an yaudari mutane da yawa da irin waɗannan abubuwa. Shi Allah ba ruwansa. In dai akan biyan buƙata ne, ka biyo sahihiyar hanya ba ka biyo sahihiyar hanya ba, in ya ga dama rabonka ne zai baka. Amma fitin da kai ba daidai ba, za a gamu ko ba za a gamu ba? To za a gamu. Za a yi hukunci ko ba za a yi ba? To nan matsalar take, nan matsalar take. Roƙonsa ibada ne, ibada ne. Kuma da kansa ya ce yana amsa kiran mai kira duk sanda ya kira shi. Me yasa ba za ka kira shi ba? Me yasa ba za ka roƙe shi ba? Me yasa ba za ka zo wajen shi ba? Me yasa za ka baro shi sai ka kama wata hanya ta daban? Wannan matsala ce. To yin wannan haƙurin wajibi ne akan wajen da'awa. Sai ka yi haƙuri saboda cutarwa da take cikinsa ɗin da tashin hankali da damuwar da za ka samu. To da haka sai ka yi haƙuri. Wannan wajibi ne. Ba za ka samu wannan ba ne, wai ba za ka samu nasarar da kake nema ba in baka yi mai ba, idan baka yi haƙuri ba. Amma in ka yi haƙuri za a ci nasara.
Za a ci nasara, za a kai gabar da ake buƙata. Za ka ga wanda ya kangare ya nisa, ba zaginsa za ku yi ta yi ba. Tsinanne, mara mutunci, mara albarka, gashi nan ana ta nuna masa, amma shi har yanzu a'a, wallahi ana tafiya kaɗan kaɗan kaɗan, ana dai gaya masa ya bari, ana maganar a ɗauki mataki, ana nan wata rana za ka ga cikin yardar Allah, Allah ya masa shari'a, shi ma ya karɓa. Dan sai ga ya zama abin da ya zama. Na wani tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam din ma gashi nan an zo an yi rigima da su, amma kuma daga baya me sun zama me su ne jagorori ko kan gaba wajen kare martabar manzon Allah da kare martabar addini kuma. To sannu ba ta hana zuwa, sai dai me a daɗe ba a je ba. Allah ya rangwanta mana, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sauko da abinci. Ana ta tsadar abinci kuma abinci yana ta yin sama. Allah ya sa a tausaya. Su waɗanda suke da haƙƙin su tsaya su ga cewar an samu rangwame, an samu afuwar, to Allah ya sa su yi. Masu arziki, masu kuɗi, masu kasuwa, kullum ana ta faɗa muku. Wanda Allah ya faɗa, rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Allah ya ji kan mutumin da ya zamana a sayansa ko a sayarwarsa yana da rangwame. Ku rangwanta mutane, saboda idan matsalar ta ci gaba da ɗorewa a haka, to za ta haifar da ɗa mara ido. Mutane in ba su ci ba, ba zama lafiya, ko dabba ce bata ci ba, za ta rame, za ta lalace. To mutane da yawa abin fa ba baya yake ba, gaba yake ta yi, wahalar ba ta yin baya. To Allah ya mana rangwame, Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Za mu kwana nan sai Allah ya kai mu mako na gaba insha Allah, sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.